Ji girman Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗaukaka ta da wahayin da ake mai, amma wa shawurhum fil amri. Allah ya ce ka neme su shawara ga al'amari. Ga yana ɗaukar shawarar mutane ne. Kuma ji a nan ba shawarar Sayyidina Abubakar ba, ba shawarar Sayyidina Umar ba, ba ta Uthman ba, ba ta Sayyidina Ali ba, ba ta Sayyidina Talha ba, ba ta cikin asharatul mubashshiruna bil janna ba, ta ‘yantaccen bawa Salmanul Farisi. Kuma mi Salmanu ya ce? Ya ce a wajenmu haka ake yi. A wajenmu in makiya suka zo sai a rame su ƙasa tahowa. Daga nan malamai suka samu cewa yana halatta a anshi shawara da dabara daga kafiri in ta lamarin yau da kullun ne. Abinda ba an sa Annabi ya hana ai koyi da kafirai ga lamarin addini, ku kiyaye. Ga lamarin addini ba a koyi da kafiri, ya ce su ga addinin su ga abin da suke yi, sai mu ce mu ma ga addinin mu ya kamata mu ƙirƙiri iri ne. Yanzu ba ganin mu masallatan mu ga ku kowa ƙasa yake, sai wani ya ce na ga coci coci kujeru aka aza, ya kamata aza mu masu sallah kujeru. A'a, babu kyau. Wannan musulunci ya ce, Annabi ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Da an yi haka yayi an yi haramun. Ko wani abu da zaka gani a ce a cocin sun sa wasu wutece masu kyau, mu ma bari mu zo masallaci mu sa. Ba a koyi da su ga gefen addini. Na biyu, ba a koyi da su ga gefen al'ada mahab, wanda yake babu wata fa'ida, kawai al'ada ce. Naga in sun yi tufafi kala kaza suke, na ga in suna sa tufafi haka suke, na ga kalar abinci ga kalar abin da suke ci, baya halatta. Amma abin da yake da amfani yana halatta. Dalili shine wannan: Farisawa masu bautar wuta ne, amma wajen yaƙi ga dabarar da suke, dabarar nan tana amfani. Wannan yayi kama da me? Technology yau. Wannan yayi kama da technology yau. Don haka in sun yi jirgi muna iya koyo mu ma mu yi jirgin sama. In sun yi waya muna iya koyo mu ma mu yi waya. In sun yi duk wani abu na technology, to yana da kyawu mu koya mu yi. Me dalili? Domin Annabi ya koya daga Salmanul Farisi, ya ce yadda suke a can. Shi Salmanu musulmi ne, amma ba cewa dabarar kai ne ba ce, cewa yadda muke can. Kuma wannan lokacin can Farisa a lokacin mushrikai ne masu bautar wuta. Haka in science ne, kimiyya, yana halatta shi ma a yi koyo daga gare su. A ce yanzu a Ingila an fito da wani health scheme wanda yana da kyawu, ya kamata Najeriya a koyo da shi. An hito da MRI, an hito da wani injimin kaza, an hito da wani scan city, an hito da wani kaza da ya kamata mu koya ga yadda likitocin su yi. Saboda me? Saboda hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kuntu hamamtu an anha anil ghila, na yi niyya in hana gila, fara'aitu al-farisa wa ruma yaghiluna fala yadhurru auladuhum dhalika shay'a. Na hana in ce har na himmantu zan ce duk macin da ke da ciki kar ta koma ba da nono. Yace sai ni ga Farisawa da Ruma suna yin haka nan, kuma yaran su ba su cutuwa, don haka kuma ku yi. Kaga wannan science ne aiko, wannan likitanci ne. Sai ga Annabi ya koyo daga Farisawa da Rumawa, su ne super powers a wancan lokacin, kuma daga masu bautar wuta sai kuma Kiristoci a wancan lokacin. Don haka Annabi ya karɓi wannan shawarar ta Salmanul Farisi. Wannan shawarar ta nuna cewa ana iya ansowa daga kafiri abin da yake na amfani ne na duniya ne. Shi ya yi tela ɗinki sai a ɗauko ta sai a yi ɗinki da ita. Shi ya yi jirgin sama sai a yi amfani da shi a je Makka, a yi amfani da shi a je wajen kasuwanci. Shi ya ƙirƙiro irin kujeru a cikin aji sai a yi amfani da su a cikin aji. Shi ya ƙirƙiro wani abu tsarin ilimi da aka ga yana amfani sai a ƙirƙira a yi. Amma in a addini ne ko a al'ada ne abin da baya da amfani, irin wannan aka hana. Sai Annabi ya karɓi wannan shawarar ta Salman al-Farisi.